Abin da ya tara mu a yau shine domin mu sanar da ku cewar da farko dai muna godiya da irin gudunmuwa da mutanen jihar Kano suke baiwa jami'an tsaro, musamman wannan lokaci da aka tun daga ranar da aka fara rigingimu akan maganar masarautu guda biyar na jihar Kano. Akan haka ne kuma muka kira ku cikin dare cikin gaggawa domin mu tunatar da ku da abin da muka faɗa a wancan taro da muka yi na 'yan jaridu a ofishinmu na Bamfai. Kuma muka gaya muku cewar duk wanda ya fito da niyyar ya yi amfani da wannan rigingimu da ake ganin yana so ya faru tsakanin masarauta da gwamnati, ya ce zai amfani da wannan dama domin ya tada zaune tsaye, ba za mu bar shi ba, ba za mu ƙyale shi ba, da shi kansa ko ita kanta da wanda ya tsaya masa duka za mu farauce shi, za mu kama shi, kuma za mu gurfanar da shi wajen kuliya. Ba don komai ba, domin abin da yake burinmu kuma aikin da muka zo yi a wannan jiha shine mu tadda zaman lafiya mai ɗorewa. Jihar Kano yau shekara guda ba a samu taɓarɓarewar tsaro ba, abu ne na farin ciki kuma mai tarihi. Iyaye da shugabanni da malamai duka sun tsaya tsayin daka akan tarbiyyar 'ya'yansu da iyalansu baki ɗaya. Faɗan daba da ake yi a baya ya zo ƙarshe, zaman lafiya ake so, ci gaban jihar Kano ake so. To a yanzu kuma wasu suna so saboda ra'ayinsu su dawo da wancan lokaci wanda ba ka da dama, ba ka da sukuni na tafiya daga wancan unguwa zuwa wancan unguwa, sai a tare ka da adda ko da wani makami a nemi ka kawo abin da yake hannunka. To wannan rigima ba tasu ba ce, kuma kada su bari da cewar wani ya yi amfani da su domin a tada zaune tsaye a kama ƙone-ƙone. Jihar Kano jihar mu ce, kowa ya kasance mai kishin jihar Kano. Zaman lafiya ya fi komai. Idan ba zaman lafiya ba za a samu ci gaba ba. A gobe rana ce da ake kira Monday, ranar Litinin. Rana ce da kowa yake alfaharin ya fito ya je neman abinci. Masu aikin banki su fita, masu zuwa kasuwa su fita, masu zuwa makaranta su fita, kowa ya je ya yi abin da ya dace ya yi na rayuwa. Amma wasu sai muka samu labaru akwai wasu ɓata gari cikin daren nan suna so su fara ƙone-ƙonen taya, su tada hankalin mutane yadda za a canza wa Kano suna, a ce akwai hargitsi, akwai tashin hankali. Don haka mun samu labarin wurare da ake tunanin za a je a yi wannan ƙone-ƙonen taya. Mun samu labarin mutanen da suke ƙoƙarin aikata wannan abu. Don haka muka zo gaban ku 'yan jaridu da ku aika saƙo domin iyaye da shugabanni su ja kunnen 'ya'yansu da kada su kuskura su bari a yi amfani da su wajen tada zaune tsaye a jihar Kano. Idan ba su bari ba kuma suka fito, to za mu yi haɗuwa wadda take ba ta daɗi ba. Za mu tabbatar mun kama su kuma mun gurfanar da su gaban kuliya. Zaman lafiya ya fi komai, sai da zaman lafiya za a samu ci gaba. Wannan shi ne dalilin da ya sa muka kira wannan taro, kuma muna muku godiya 'yan jaridu, muna kuma kira gare ku da ku aika wannan saƙo ga dukkan mafaka, wurare da ya kamata su ji domin a ja kunnuwan 'ya'ya da 'yan uwa kada su bari sunan Kano ya canza daga jiha mai zaman lafiya ya koma da wani suna na cewa ta koma jiha ta fitina. Babu fitina a Kano, kuma burinmu ne mu tabbatar da cewar mun kare martabar wannan jiha ba tare da wani haure ya zo ya tada zaune tsaye ba. Wannan shi ne dalilin wannan kira, kuma na gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku da alkhairi.
By some group of people who are considered as enemies of the state, miscreants who are trying to unleash terror in the state by embarking on targeted attacks at locations, particularly the House of Assembly, as well as some prominent locations within the state capital. This intelligence report have been verified by so many sources, and you are aware that during the last press conference, we have mentioned that anybody who wants to test the ground, the security agencies in the state have the capacity to deal ruthlessly with those enemies of the state, the miscreants. So tonight, I am informing you that we have perfected plans to embark on serious patrols as well as detection, particularly on locations where we were informed by the credible intelligence that these enemies of the state are hiding. There is no hiding place for them. We have our arsenals, we have our ears, and we are also very happy with the members of the community because of the enormous cooperation they are giving to the security agencies. We are going to embark on house-to-house search for anybody who feels he is stronger than the law of this state. By this, I want to assure you that Kano is going to remain safe. It has been safe, and nobody can override this decision, which has been taken collectively with the enormous cooperation of the members of the public. The issue of chieftaincy affairs is an issue that has been perfected by the executive arm of government. A place where you can resolve any aspect of disagreement is court. And I believe every Nigerian knows that he can approach the court and get justice. We